Ma yabon gwani ya zama dole. Babu dalilin da mutum zai zo da alkhairi kamar da alkhairin nan sharri. Babu dalilin da mutum da zai zo da sharri kuma ka ɗauki sharrin nan kamar da shi alkhairi. To ban ga hujjar da zan zo don ina faɗa da shi a siyasance kuma in ga ya kawo ma yanki na da al'umma da ɗimbin jama'a ci gaba, kuma in zo a waye gari wata mai daraja a cikin da abin da ya kawo. In haka ina ganin ba siyasar nake ba, kila kiyayya ce ko kuma hasada. Akwai abin na wata waƙa ta rana ɗan hasada. To ni gaskiya ba ɗan hasada ba ne. Na yaba abin da ya yi kuma na ce Allah shi mishi albarka, kuma Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya ba shi lada. Ba abin da ne PDP APC.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Farar Aniya Laya. Shiri mai manufar siyasa kuma wanda 'yan siyasa kan shigo domin su tofa albarkacin bakin su kan abubuwa da dama da suke ci masu tuwo a ƙwarya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai girma sarkin yaƙi, za ka fara da gabatar da kanka kamar yadda aka saba.
To, suna na Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi sani da Canji, sarki yamma Sokoto, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya.
Mun ga ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Musawa Matazu, Honorable Abdullahi Ali da Jami'in Katsina, ya ƙaddamar da rabon kayan tallafin Ramadan wanda ya ɗauki hankalin jama'a da dama a jihar da ma kafafen sada zumunta. Sai dai hankali ya karkata kan cewar har yanzu ba a ga wato masu gidajen ku suna wannan rabon tallafi ba. Shin anya kuwa za ku iya karawa da shi a fage na siyasa a jihar Katsina?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Nura, na ji daɗi ƙwarai da irin wannan tambayoyi da kuka yi mini. A shi Hausa suka ce yabon gwani ya zama dole. To kamar da ka tambaye ni anya za mu iya karawa da shi, to gaskiya ba za mu iya ba. Masu gidajen mu kuma ba za su iya ba. Masu gidajen mu kuma da ma ba da gaske suke da harkar siyasa ba. A idan dai za mu zo mu yi adawa a waye gari wanda muke gani cewar zaɓen shi ba alkhairi ba ne, mu ya kamata mu zama alkhairi a zaɓe mu, to sai ya waye gari ya zo zama alkhairi ga al'umma, ya zama alkhairi ga 'yan adawa, ya zama alheri ga masu gwamnati, ya zama alkhairi ga wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba. To mu yanzu sai mu hito sai mu soke, sai mu ce abin da yake rabawa ba daidai ba ne, ko abin da yake a wannan yanki ba daidai ba ne. Ina ganin idan muka yaka ba mu wa kanmu adalci ba, ba mu wa 'yan wannan yanki adalci ba, kuma ba mu wa al'umman Musa Matazu adalci ba. A Malam Nura, tun ba yau ba ina faɗi cewar ga alamu PDP jihar Katsina ta mutu mutukus, an yi mata yankan ƙauna, an mata raga-raga, an mata fata-fata, saboda an ɗauko 'yan kasuwa, 'yan jari hujja an ba jam'iyya. Maimakon a ɗauko jam'iyya a ba mutanen kirki sai aka kasa. To ga nan ɗan jari hujja zai iya faɗa da mutumin kirki? Ko mu yanzu muna da wani wanda za mu zo mu sa gaba mu ce dole sai mun kada Abdullahi Ali shi ya ci zaɓe? Ban yi tunanin muna da shi ba a jam'iyyance. Ko kaka wannan ba abun kunya ba ne kai mini wannan tambayar, kuma ba abun mamaki ba ne in baka amsa, amma zan baka tsakana da Allah domin watan azumi ne. Na yi imani da Allah, wannan bawan Allah abin da ya rawa Musa Matazu tun tarihin Musa Matazu, tun tale-talen sanda ake siyasa, na kalubalanci ko ɗan PDP ko ɗan APC ya kawo mutum guda wanda ya taɓa yin abin da Abdullahi Ali ya yi. To don ɗaya muna adawa da shi sai mu so sai mu soki abin da ya yi. Wannan gaskiya akwai damuwa kuma akwai kasawa ga shugabannin kuma ya rage nasu. Shi kuma ya riga Allah ya mai nasara, ya kuma samu nasara tunda Allah ya sa bai kyamar dan PDP da APC in ya zo alheri. To wannan ina ganin ya kashe PDP gaba ɗaya, sai dai mu ce Allah ya ji kanta ko Allah ya ji kanmu mu dai, tunda mu dai PDP muke, to Allah ya ji kanmu. Amma wannan ba Allah ba mu san abin da za mu mishi ba banda mai mishi addu'a da fatan alkhairi.
So anya kowa sarkin yaƙi, wannan ba abun mamaki ba ne a ji kana yabansa, duk da kasancewar an san cewa kai ƙaurin suna wajen cikakarsa a kwanakin baya. Koko dai zargin da jam'iyyar APC take yi na cewa kuna ma wata jam'iyya aiki a fakaice, wannan zargin kamar ya fara zama gaskiya.
To, Malam Nura, Bahaushe ya ce ko yanzu in maimaita ma yabon gwani ya zama dole. Babu dalilin da mutum zai zo da alkhairi kamar da alkhairin nan sharri. Babu dalilin da mutum da zai zo da sharri kuma ka ɗauki sharrin nan kamar da shi alkhairi. To.
To ban ga hujjar da zan zo don ina huɗa da shi a siyasance kuma in ga ya kawo ma yanki na da al'umma da ɗimbin jama'a ci gaba, kuma in zo a waye gari wata mai daraja a cikin da abin da ya kawo. In haka ina ganin ba siyasar nake ba, kila kiyayya ce ko kuma hasada. Akwai abin na wata waƙa ta rana ɗan hasada. To ni gaskiya ba ɗan hasada ba ne. Na yaba abin da ya yi, kuma na ce Allah shi mishi albarka, kuma Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya ba shi lada. Ba abin da ne PDP APC magana kuma ana zargin wai muna wa wata jam'iyya, tana da PDP tana zargin muna wata jam'iyya aiki. Sun yi kowa sani PNPD.
Eh, to amma sarkin yaƙi, ai ba sarkin yaƙi ba wai a jihar Katsina kurum ba, wannan zargi ya shahi har da jihar Zamfara da wasu jihohin da ake ganin a matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar PDP kuma masu kare madadunta, to kuma sai a je ta ɓangare guda kun hake kuna yaban wasu da kuma ba 'yan jam'iyyar ku ba ne na PDP.
To su 'yan PDP kare muradunmu. PDP ta jihar Zamfara ta kare muradunmu. PDP ta jihar Katsina ta kare muradunmu. Mu kare muradun su, muna jin tsoron su. Mun ki kare muradun su. Wani har wani muradi gare su wanda za mu kare, lokacin da muke kare muradun nasu, wata uwa suka unhwana mana. Gwamnatin ta jihar Zamfara da na zo ina kare mutuncin ta, wata uwa ta unhwana min. Yanzu dan ta yi ba daidai ba, na ce an ci amana 'yan majalisu, an zalunci 'yan majalisu, an ha'inci 'yan majalisu guda 10, an riƙe musu albashi shekara guda, an ƙi masu albashinsu, kuma 'yan PDP mutum shidda, 'yan APC mutum huɗu. Don na ce ba a yi daidai ba shine na soki PDP? Ko ita jihar Katsina don na ce an ba 'yan jihar, an ba 'yan kasuwa, an ba 'yan rawar banjo, an ba 'yan tallata wasa PDP, shine na soki PDP? To in dai wannan ne, ba za mu bari ba, ba za mu daina ba, sai ran da aka gyara in ko ana kwalon kwalon kubura da mu.
Sarkin yaƙi, duba da lokaci kuma akwai ababe da dama waɗanda ke gaba da tafsirai da sauransu, kamar menene sakonninka na ƙarshe da kake son ka isar a daidai wannan lokaci?
Sako na ƙarshe, duk mutumin da a yankin Musa Matazu, yawa mahaifiyar ɗan majalisa mai wakiltar Musa Matazu, yawa mahaifan shi addu'a, Allah ya ji kansu da fara, Allah ya sada su da gidan aljanna da abin da yake musu. Wannan shine babban sako na da ƙarshe.
To muna godiya da wannan lokaci da muka samu a gurguje muka gabatar da wannan shiri kai tsaye daga wannan tasha ta Fara'a TV. Muna fatar lokaci na gaba ma za mu iya samun makamancin wannan dama domin ci gaba daga inda muka tsaya.
To babu damuwa, ina godiya Nura.